Tarayya waɗanda suka tafi ba za su kasa mutum 1000 ba, jirage uku ɗaya bayan ɗaya sun ɗauke su, suna can suna ta addu'a, suna ƙoƙarin yin aiki yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta. Wannan abun godiya ne ga dukkan al'ummar musulmai, domin bala'i ne da ibtila'i mai girma a ce al'umma tana zaune tana da dama, amma saboda corona, wannan ciwon da ya addabi duniya, wanda ƙwayoyin corona ma ba a ganin su, Allah ta'ala ya tsaye da al'amuran duniya cak, wasu suka tsaya cak, hatta jirage ba sa yawo a lokacin corona. To muna mai godiya da ya sake maimaitawa muna raye, an so mu komawa yin aiki kamar yadda aka saba aiki. Wannan aiki rukuni ne cikin rukunonin addinin musulunci guda biyar, wadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare daban-daban. A cikin Ali Imran, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta hajji ga wanda suke da iko, wanda kuma ya ƙi, to Allah ya wadatu. Allah baya buƙatan komai naka, ko ka je ko baka je ba, baka rage Allah ta'ala da komai. Allah ta'ala ce ya wadatu akan duk duniya gaba ɗaya, baya buƙatan komai a wurinka. Inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Idan ka je aikin haji, ka je wa kanka ne. Shi yasa haji ke da sharuɗa, ke da rukunoni, ke da wajibai, ke da abun da aka hana dan mutum yana aikin haji. Ana yin aikin haji ne a wasu watannu sanannu wadda an riga an shiga waɗannan watanni. Kuma ayyukan haji gadan-gadan ana yin su ne a cikin Zulhijja. ‘Yan uwa masu girma, wannan rukuni yana tarbiyyantar da mahajjaci da abubuwa da yawa. Cikin ayyukan mahajjaci shine ya kaɗaita Allah bayan yana nan a dunkule a zuciyarsa, kuma ya faɗa ma duniya gaba ɗaya kowa ya ji. Shine wannan wato labbaika da ake kururutawa, ake son mahajjaci ta maimaitawa. Yawan labbaikan mahajjaci, yawan ladansa a aikin hajji. Kuma ma'anoni ne a dunkule masu girma a ciki. Daman Allah ta'ala ya sa Annabi Ibrahim ya kira mutane zuwa ga aikin hajji. Ya kira duk wanda aka kira ya ansa, to zai je aikin hajji. Ko da rarrafe sai ya je, wanda bai ansa ba zai je ba. Wasu ansa sau 100, wasu sau 10, wasu sau 5, wasu duk iya ansa wanka sai ka je, wani bai ansa ba, ba kuma zai je. Waɗanda suka samu zuwa, Allah ya sa sun yi aikin daidai. Domin mutum yana iya zuwa ya zanto ba aiki ya je ba, yawo kawai ya je. Wannan aiki na ambata tauhidi a ƙarara da cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kana ansa kiran Allah, kana cewa Allah babu abokin tarayya a tare da kai. Mulki naka ne, godiya naka ne. Duk abin da ka sani kai kake sarrafar da shi, kai kake ba da dama, kuma kake daɗa maimaita cewa babu abokin tarayya a tare da Allah. Bai yiwuwa a ce mutum ya je aikin haji ya san abin da ya dawo yana shirka ko yana zuwa wajen bokaye. Bai yiwuwa. Ba zai nemi mulki wajen ɗan adam ba, dan ɗan adam ba zai iya bashi mulki ba. Dan ka ambata a cikin labbaika, domin Allah ta'ala ya san sharrin ɗan adam wajen son mulki. Yana iya kisa saboda mulki. Yana iya kowa ma ya san sa saboda mulki. Shi yasa a cikin labbaika aka Allah ta'ala yake sa mahajjaci ya maimaita a sunnar Rasul sallam cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Da mulki naka ne. Daga annabawan da suka yi mulki wajen Allah suka roƙa, ba wajen ɗan adam ba. Amma yanzu an koma mulki ko ta yaya, da jina-jinan mutane, da ɓangarorin jikin mutane, da na jariri, da fidda idan nonuwan mutane, da ɓatan mutane, duka saboda siyasa, saboda mulki. To saboda haka mu yi hattara da waɗanda suke ziga masu mulki, da waɗanda suke agaza musu, da waɗanda suke ganin sai sun yi dole, a yi hattara. Za ka yi nadama gobe kiyama, ko baka samu komai ba a nan duniya. Shi sa tarbiyya na Fadhkurullah, ku ta ambatan Allah a Arafa, ambatan Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu abin da zaka faɗa a Arafa wanda yafi wannan zikiri ne. In an gangaro zuwa Muzdalifa zikiri, in an gangara zuwa Muna zikiri, in an je jifa zikiri, in an dawo haka nan istighfari. Allah ta'ala ya ambaci istighfari. Sa'annan yawan addu'a a ayoyin haji ne Allah ta'ala ya kawo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ku nemi Allah ya baku duniya kyawawa, amma ba munana ba. Ba kai gida da kuɗin haram ba, ba ka sa tufan haram ba, ba ka hau dokin haram ko motan haram ba. Hasana. A lahira ma a baka hasana. Duk a haji Allah ya tarbiyyantar da mahajjaci ya wannan. Kuma cikin darussan da ake ɗauka haji suna da yawa. Wannan ayyuka ne. Akwai tsari. Mai haji, mai aikin haji yana da tsari a rayuwarsa. Ran 8 ka bar Makka kana Muna, ran 9 ka bar Muna kana Arafa, ran 9 rana ta faɗi ka bar Arafa kana Muzdalifa, gari ya waye ran 10 ka bar Muzdalifa ka kama hanyar jifa, ka yi yanka, ka yi aski, ka yi tsawafi, ka yi sa'ayi, duk a ranar ka dawo Muna. Wannan tsari ne na addinin musulunci. Yaushe musulmi bature zai gama tsari? Kowanne da lokacinsa. In ka bar wani ba ka yi aikin haji ba. Da ku za ka je Arafa ran 9, rana ta faɗi baka Arafa, gari ya waye ai sallar asuba baka Arafa, ko kai duk ayyukan baka da aikin haji, saboda ka kwaɓa wa tsari, baka bi tsari ba. Amma wani mai bakin hanci ya zo ya gaya ma ba mu da tsari. Mu muke da tsari. A sallah muna da tsari, ba wanda ya kai mu tsari, amma sai muka birkice saboda son zuciya da son duniya, sai zanto ba ma bin tsari. Cikin darussan aikin haji akwai ƴan uwantaka na musulunci. Za ka ga da Balarabe da mutumin Amerika da ɗan Najeriya da ɗan Ghana da ɗan Kamaru, kowa labbai ke cewa iri ɗaya, ɗan uwan ɗan uwansa ne, yana taimaka ma shi ma yana ko da ba yare sai ya nemi da zai taimaka maka. Me yasa mun dawo sai kuma mu zamanto maƙiyan juna, ai ta gaba? Dan me? Haji ke tabbatar maka da ƴan uwantaka da haɗin kai. Ko ba ka jin yaren mutum, ko launin ku ba ɗaya ba ne, ko ba ka san shi ba, za ka kun haɗu kuna aiki iri ɗaya a lokaci guda. Arfan baki da ba daban ne da na fari ba, arfan ɗan Najeriya ba daban ne ɗan Ghana ba ko ɗan Chad ba ko ɗan Pakistan ba, saboda mu al'umma ce ɗaya tallin tal. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Kuma duk duniya an shaida cewa aikin haji ba addinin da ke iya yi idan ba musulmai ba. Ya yi za mu zo kuma rarraba. Wa'annan darussan ko baka je haji ba ana so ka ɗabbaka su. Idan muka ki ɗaukan darussa, babu shakka za mu sha wahala, kuma can ma babu garanti. Saka wa'annan darussan ana so ne a ɗabbaka su, a yi su a aikace, kamar yadda muka yi sahu a masallacin nan, haka ake so mu zamanto cikin sahu a komai. Aikin haji cikin darussansa baya hana imanin ka nemi duniya. Kai ka ce kai wani malam ne baka da aikin yi sai tsubu, kai wani ustazu ne baka da aikin yi, dole ka nemi sana'a. Ibada ba ta hana sana'a. Duk wanda ka baya da sana'a to dan 419, kuma sai ya cuta. Shi sa annaba duk suka yi sana'a. Ai in alaka ne da Allah ba kai annaba ba, duk suna aiki. Shi sa Allah ya karantar a aikin haji, shi ya karantar a ayoyin haji ya ce ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ai da sai a ce mai aikin haji ma gaba ɗaya manta da maganar duniya, ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce babu laifi, laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Malamai duka masu tafsiri suka ce kasuwanci, duk da aikin haji ba a hana ka kai dan kasuwanci ba, dole ne kai ba, amma da yake karantarwa yana nuna ibada baya hana ka neman duniya. Allah muke roƙa ya sanya hajjin mahajjata hajjin su mabrur, yadda ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya cikin iyalansu, ya ba su karɓa. Akwai sanarwa.
Al'ummar da take mu'amala da ƙwayoyi ta bar samarinta suna yi, to za ta mutu. Ba aiki ne kawai na hukuma ba, aiki na kowa uba a gidansa ya tsare ya kula. In ɗanka ya zama ɗan ƙwaya ka shiga uku. Allah ya tsare mu. Kuma kun sani yawanci waɗannan ƙwayoyin mu ake turowa, saboda an san muna da adadi, ana tsoron adadinmu. Da sai ka ji ana cewa ai ba mu da yawa, to gashi an ce za a yi musulmi musulmi, ana cewa yaya za a yi haka bari ai mana waye zai mana? Ashe muna da yawa, ashe ana tsoron yawan mu. To amma in yawa ya zama na yan ƙwaya na jahilai, ya zama yawan banza, ba zai amfani ba. Saboda mu tanadi yawan mu ya zanto yawa mai albarka mai amfani, wanda gobe kiyama Annabi Muhammad zai alfahari da yawan. A yi rajista, duk ɗan Najeriya ya rajista, domin shi ne makami mafi girma a wannan zamanin da za ka yaƙi mummunan shugaba da zai zo ya ɓata lamarin. Kai sai kai naka kul ka ce a'a, ai duka ɗaya ne, ai kaza, a'a, kai ka ba da naka gudunmawa, ka bar mu Allah sauran. Haka duk wanda bai da rajista ya je yi, ya zama wajibi. Wanda ya ɓace karkaɗe ya nemo yawan mu ya amfane mu. Yan uwa masu girma, wannan lamari na rajista dole ne a tuna wa juna. Ka tambayi abokinka, ka tambayi wanda makwabcinka ya yi ko bai ba, ya je rajista. A tsaro kamar da muke gani ya shiga wani yanayi. Duk da haka mu dinga addu'a da fatan alkhairi ga jami'an tsaronmu, kar mu dinga tsine musu, domin tsinuwar sai ta bi su, sai masu ƙoƙarin su ma sai mu rasa su. Haka a dinga musu addu'a waɗanda Allah ya jarraba a ƙasan nan a yau da riƙe tsaro da ɓangaren 'yan ɓoye da masu saka rigar sarki a bayyane